أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya zo a cikin littafin Fa'tabiru ya ulul albab cewa Ibnu Abbas yana cewa wata rana na kasance tare da al'imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam a cikin masallaci muna itikafi. Sai wani bawan Allah daga cikin 'yan shi'arsa sai ya shigo cikin wannan masallacin yana cewa, ya Imam, na kasance ina da bashi, ka biya min wannan bashin. Sai Imam yake cewa wallahi ban da komai da zan biya ma wannan bashin a halin yanzu. Sai wannan mutum yake cewa, ya Imam, ko da wani abu ka bani da zai sauƙaƙe min wannan bashin, domin mai bashin ya ce matuƙar ban biya shi bashin shi ba, to fa lalle zai sanya ni a cikin kurkuku, ma'ana zai kai ni ƙara wurin alƙali, ƙila ta yiwu shikenan daga nan kuma sai kurkuku tunda na kasa biyan wannan bashi. Imam Hassan alaihi salam, in ji Ibn Abbas, Imam Hassan alaihi salam yana jin haka sai aka ga kawai ya yanke abin da yake ya fito daga cikin wannan masallacin. Sai Ibn Abbas yake cewa sai na ce ma Imam al-Hassan alaihi salam, ya Imam, kana yin itikafi ne fa? Sai ya kalle ni yake cewa wallahi na ji kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa biya ma ɗan uwanka mu'mini buƙatarsa to daidai yake da ibada na shekara 70,000 ko 9,000 a wata ruwaya. Sannan daidai yake da kamar mutum a tsakankanin waɗannan shekarun na ibadu kamar ya azamci yammacin wannan ranar ne kuma ya yi sallaci da ranar wannan ranar ne. Ku duba garaɓasa, domin garaɓasa gare mu baki ɗaya, ya ‘yan uwana musulmi, ya kamata mu fahimci cewa lalle biya ma ɗan uwa buƙata, musamman ma ɗan uwan nan musulmi, musulmin ma ɗan shi'a mabiya Ahlul Bait, to ba ƙaramin abu ba ne mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka gani a cikin wannan kissan na al'imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Imam alaihi salam a ƙarshe ya yanke wannan sallan da yake, wannan ibadojin nasa da yake, ya fita domin ya nemi abin da zai biya ma wannan musulmi ɗan shi'a buƙatarsa da shi. Idan mun kasance masu biyayya gaban tafarkin Ahlul Baiti, to kamar yadda muke cewa wannan shine ɗabi'ansu, me zai hana mu ma mu ɗabi'antu da shi? Amma in ya kasance kawai muna faɗin biyayyansu ne a bakinmu, to lallai ba dole ba ne a ga hakan a aikace a cikin ayyukanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.